Nafi'u wanda ake zargin cewar uwar gidansa Hafsat ta hallaka shi ta hanyar caccaka masa wuƙa a maƙogwaro. Tun da fari dai Nafi'u ya kasance ɗan aikin Hafsat, wanda Hafsat ta kasance matar aure. Daga bisani kuma Hafsat ta bayyana wa manema labarai cewa tana cikin damuwa, yayin da cutar damuwa ta dame ta, ta yi yunƙurin hallaka kanta da wuƙa, sai Nafi'u ya zo ya hana ta. A ƙoƙarin ƙwace wuƙar daga hannunta har ya sa ta yanki wani sassa na jikinta, wanda hakan bai yi mata daɗi ba. Bayan ta shiga banɗaki ta ɗan wawwanke jikinta ta fito, shine ta ɗauki wuƙar ta caccaka masa, wanda hakan ya yi sanadin rasa rayuwarsa a nata bayanin. To sai dai a nasa ɓangaren wani ɗan jarida mai suna M Inuwa MH wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta ya ce ya yi wani bincike kuma ya gano cewar akwai soyayya tsakanin Hafsat da Nafi'u, wanda wannan soyayya ce ta sa su har da Hafsat ɗin ta yi aure, sai ta haɗa baki da Nafi'u inda ta buɗe wani shago a Zoo Road, ta ɗauko Nafi'u a matsayin yaronta ta saka shi a wannan shago, ya kasance mai kula da wannan shago. Daga bisani har ta haɗa Nafi'u da mijinta, take nuna masa cewar shi ne yaronta. Daga nan alaƙa har ta nisa, Nafi'u ya fara zuwa gidanta har ma suka saba da mijin nata, kai har ma ta kasance har umara tana iya zuwa tare da Nafi'u ba tare da mijin Hafsat ya ji haushi ba. Ana nan ana nan har Hafsat ta haihu, aka fara zargin cewar ɗan Hafsat ɗin ma ɗan Nafi'u ne a cewar wannan mawallafi wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. To sai dai abin da ya haɗa Nafi'u da Hafsat faɗa har ta kai ga ta caccaka masa wuƙa a ƙahon zuciya, wanda ya yi sanadiyar barin shi duniya. Wannan mawallafi ya ƙara da cewa daga ƙarshe Nafi'u ya samu wata budurwa wadda yake so kuma yake son ya aura, sai ya zo ya gaya wa Hafsat uwar gidansa, wadda ta kasance ita ce ta buɗe mai shago a Zoo Road, yake ba ta labarin cewa shi fa yanzu ya gaji da wannan rayuwa da suke yi, ya kuma samu mace zai yi aure. Hafsat wannan abun ya matuƙar ɗaga mata hankali tare da ɓata mata rai, lamarin da ya sa ta ɗauki wuƙa har ta caccaka masa ta yi sanadiyar rasa rayuwarsa a cewar wancan mawallafi wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine labarin da yanzu haka ya cika kafafen sada zumunta, wanda kowa yake wallafa ra'ayoyinsa mabambanta a kai. To sai dai duk koma me ke faruwa yanzu haka dai Hafsat tana hannun jami'ai kuma ana kan bincike, wanda bincike ne kaɗai zai tabbatar da gaskiya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya bayyana gaskiya ya kuma kare mu, amin summa amin.